Ta yi mafarkinta ga ta a Makka ne, so ta ce kowa ya je yana sallah, ana ta sallah, ita ma kuma tana sallah, sai sauran suka riga ta idarwa. Sai kuma ta ga ana ta jiranta, da aka jira ta bata samu ta idar da sallah ba har jirgin nasu ya tashi. Kuma daga baya ita ma sai ta zo tana neman su, bata samu su, bata same su ba, sai ta biyo hanyar su. Shi mafarki, idan an yi mafarkin mutum ya je Makka, shiriya ce Allah Subhanahu wa Ta'ala zai bashi. Inda yana yin wani abu na kuskure, zai dawo ya daina in Allah ya yarda, zai samu shiriya ne in Allah ya yarda. Abu na gaba kuma, sai wannan sallah da aka ga ana yi din, ana nuna musu cewa sun samu kusanci da Allah ne, ba su da matsala insha Allah. Don haka wannan mafarki ne na alkhairi, da ci gaba da addu'a kuma Allah ya kai ta a Makka ɗin. Wannan bishiyar mangwaron da ta ga cewa tana ƙarƙashin bishiyar mangwaro, in Allah ya taimake ta, idan mata ce da ba ta da aure, ba mamaki ta auri wani miji da zai yi dalilin zuwan ta Makka insha Allah. In kuma ba tana da aure, to an ba mijin bai da hali, ba a samu ta halinsa ba, wata ran ɗanta zai mata dalili in Allah ya yarda. Wannan shi ne, wallahu a'lam.